Ai na ce an ce ai bismillah 19, wasu na kari ya zamani ne ai ya zo da haka, shine isa. Amma malamai a musulunci ai amintattu ne. Malaman musulunci ba irin na Ahlul kitabi ba ne, yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi. Al'umma annabi alaihi salamu Allah ya mata baiwa bil ilmi wal amali, ilimi da aiki da shi. Da mana za ka ga sun yi to suna da wata madogara a shari'a, ko ka sani ko baka sani ba, ba da son zuciya suke yi ba. Tunda Ubangiji ya ce ulil ilmi, shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu ulil ilmi qa'iman bil qist yahmilu hadha al ilma min kulli khalafin uduluhu. To shine ake yi. Wani lokacin mutane sukan ce wai ba su samu hujja ba, sai ka kawo hadisi da ya faɗi yin abu kaza ko ƙur'ani da ya ce ai kaza. To wannan sai yake nuna mana mafi yawan lamarin rayuwar yau akwai ƙarancin fahimtar addini. Fahimtar addini zauki, in annabi sai zo da abu, in kana da haske sai ta nuna maka abu da yawa. Yanzu Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu mahaukaci ya gani, kawai sai ya je kunnensa sai ya wata addu'a, sai ga firgigi ya warke. Ya ce da annabi sun ga Abdullahi dan Mas'ud ya yi wani abu gashi kuma mahaukacin ya warke. Annabi sai ce kuma sai ce a kirawo shi, me kai? Sai ce afa sibtum annama khalaqnakum abasan wa annakum ilayna la turja'un, fata'ala Allahu malikul haqq la ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Har izuwa wa qul rabbi ghfir warham wa anta khairur rahimin. Yace nan na karanta, shi ya warke. Sai annabi ce law qara'a rajulun muwaffaq ala jabalin lazala. Mai muwafaka da ikhlasi da zai karanta wa koran dutsen nan ya ce matsa zan yi gida a gurin, sai ta matsa. Ai ba annabi ya ce masa ba, sanin kima Qur'an da irin martabarsa isa yayi amfani kuma ta yi. To ga wanda zai zo hana mutane wannan tunda sun yi an gani. Sannan Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu tafiya suka yi, da suka yi tafiya sai suka je guri aka ki saukar su, suka koma wajen gari suka zauna. Sai suka yi ana kururuwa, shugaban garin maciji ya sare shi, mutuwa ake. Ya dace mun ce sauke ku sauke mu ba, amma ina da abin da zan masa ya warke, sai an biya ni. Ya masa ya warke, aka kawo awaki 100 aka ba su. Sai bai ci ba, su ci ba, suka zo da shi Madina. Suka ji Rasulullah ga abin da ya faru, Fatiha na dinga karanta na maimaitawa shine ya warke. Sai na ce ma adra kamar ruqya, wa ya sanar da kai Fatiha ta waida ce, ni ma ku bani nawa kasa. To tunda aka samu Saban alaihi salam suna ɗaukan wani abu na Alkur'ani fa'ali su karanta yayi amfani, to in an zo wani abun da yake da wata munasaba aka kalle shi aka ce ayi, sai ayi. Ba farau ba ne wannan, ba shigogo ba ne, tunda ya samu usuli daga wani. Kuma abubuwa suna nan da yawa wanda izo itarar an yi ruku ya dago salamu rabbana lakal hamdu hamdan kaseeran tayyiban mubarakan fihi. Sai annabi alaihi cewa ya ƙara wata kalma, na ga mala'iku suna rige-rige, sun fi su 30 suna rige-rigen rubuta ta. In ba daidai ba sai ce masa ba kai daidai ba, amma ya tabbatar da. To irin wannan shi ake kulawa da shi. Malam musulunci suna da haske. Sannan wani baka san sirrin da yake tsakaninsa da Allah ba da iya wannan din. Haka ne, wani abin da ya samu din yana nan a tushen a shari'a daga annabi, amma duk littafan da suka yi rubutu ba su rubuta gurin ba, ba su rubuta ba. Yayin mutum yana da musu ya je wayansu guraren da suke ƙasar Saudiya har masallacin Madina, ya je ya bincika littafin da ya sai zuwa wayansu guraren ya ga me saboda me aka samu suna, ba zai taɓa samu. Yau babu shi a rubuce, ko ba a yi ba dalili. Akwai Madina, ka je duk guraren da annabi ya rayu, guraren da ƙofofin da suke nan, ka bincika a meye dalilin da ya sa ƙofa kaza ka samu tun akwai wadda ba zai samu ba a rubuta duk littafin da ya duba.
Ubangiji subhanahu wataala ce subhanallazi asra bi abdihi layla min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa allazi barakna hawlahu. Masjidil haramun daga nan buraka ta tashi. Yau ba littafin da ya gaya maka inda ta tashi, ba inda za ka ga alama a masallaci, kuma ba a yi ba, amma a Kudus akwai, amma a can akwai, amma akwai wanda suka san a inda aka yi, amma babu shi a rubuce. Ai ba a tauye Allah haka kurin mutum ya zo ya tattare al'umma ya zama ya shiga ƙwauro. Wa kana al-insanu qatura, ya tattara Qur'anin ya hana shi aiki, ya mai da shi ruwan kududdufi. Ya sa mutum ya ga ba zai ba, to sai ya haƙura ya shiru. Wanda ya ga zai yi yayi, kuma kai soke mara yi shi kenan sai a zo ya isa. Eh, shikenan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.